Ba za su musulunta ba. Na fi hadal baiti sari malici, a wannan gida mai darajan, algani mai arzikin, alwaji mai daraja, wulida Khalid bin Walid sanata 34 qabla al-hijra. Aka haifo Khalid dan Walid shekara 34 kafin annabi ya hijira. Aka haifo Khalid kafin annabi ya hijira da shekara 34 aka haifo Khalid. Kenan kaga tun kafin manzo Allah ma ya zama annabi. Kana Khalid dawilan dawilan ba'ina tul. Mali ce Khalid dan Walid dogo ne, dogon da kuma kana ganin shi kasan dogo ne. Madidal qama, mutum ne wanda in ya tsaya za a gan shi a tsaye yake in garma. Azim alhama, mutum ne wanda yana dan babban kai. Mahiba tal'a, kana ganin shi za ga ya cika ma, yana da kwarjini shi. Yana da kwarjini, kana ganin shi za ga ya cika maka ido. Yamilu ila albayat, a babin kalan fatarsa farin balarabe ne. Wa kana shadida shabhi bi Umar bin Khattab, a babin mutane wanda yafi kama da shi ya fi kama da Umar dan Khattab. Hatta kana dhi'aful basari kathiran ma yakhtaliduna bayna rajulain. Idan aka samu mutumin da baya kallo mai kyau, irin masu kallo dudu haka, idan ya ga Khalid ya ga Umar, sai kasa gane wanne ne Khalid din wanne ne Umar, saboda tsanzurutun kamar su. Sun yi kama sosai sosai da Khalid da Umar, sun yi kama kamar yan biyu, kamar raba kunu. Walamma azhara rasul wa alla walamma azhara rasul karim sallallahu alaihi wasallam da'awatahu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'awar shi ta bayyana, kana Khalidun fatan nashi'an. Khalid lokacin yana saurayi, yana matashi. Ka san mutumin da yake kan matakin balaga akwai zafin kai. Da haka lokacin annabi ya zo ya ce an turo shi da annabta, kai fa nafara minha. Khalid ya ce mun jin ba, wallahi ba zai yi ba. Wani mutum ya zo ya ce wani an bashi annabta, a ba za mu taɓa yadda ba. Li'annahu ra'a fiha za'amatan jadida. Saboda Khalid shi gashi dai yaro a lokacin matashi, amma ya hango cewa cikin wannan abin da annabi ke faɗa akwai daraja sabuwa da annabi zai samu wadda za ta karya darajar gidansu. Kun gane karatun? Ai a garin Makka muka ce gidan da yake on top a babin daraja gidansu ne. In annabi ya zo da annabta, su suna kafirci, in mutane suka shiga addinin manzon Allah, kaga daraja ta bar hannun gidansu ta koma hannun annabi. To shi wannan ne abin da ya fara hanguwa. Tunahidu za'amata usratihi, wadda fitowar manzon Allah zai dankwafe, zai dakushe darajar gidansu Khalid. Wa siyadatan muhdatha, kuma yaga cewa ga wani shugabanci sabo yana so ya taso wanda zai hana gidansu shugabanci. Taqifu fi wajhi siyadati abihi, wanda za ta zo ta tsaya ta yi kan da kan akan shugabancin da baban shi yake yi. Idan yanzu aka zo har baban shi ya hura wuta, zai shayar da alhazai ko zai ciyar da alhazai, annabi ya hura wuta, kaga arna za su tafi can, musulmi za su taho nan. Ya isa ce annabi ya kashe wutarsa? Bai isa ba, tunda ba annabi ba dan kasuwa ba ne. To wanne yasa Khalid ya auna ya ga cewa fa idan aka shiga addinin nan, aka saba addinin da babana yake kai, yanzu wannan addinin ba kuɗi ba ne zai yi aiki, addini zai yi aiki, babana kuma da kuɗi yake ji, za a wayi gari mutane sun koma wancan addinin, za a daina jin sunan babana gaba ɗaya. Wannan kishin yasa Khalid ya ce ba zai shiga addinin musulunci ba. Farsadda laha, da wannan ne yasa Khalid ya fara fito na fito da da'awar musulunci. Huwa wa akhuhu, shi da dan uwansa Umara bin Walid, Umara dan Walid, suka fara fito na fito da da'awar manzon Allah. Duk abin da za su yi su dankwafe da awar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi.